Har ya mutu bai ce a bi wani saɓanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a gode wa Allah ba dole ne wata rana. Amma sai mu kyautata wa malam zato, saboda ɗan adam ne da suka sallaci malam, sai mu ce alhamdulillah rabbil alamin. Wala duk ko kana kinsa ko kana son sa, ne ka je sallar gawansa, ka rantse da Allah ya samu farin jini na addini. Farin jini ne samu na addini wallahi, wanda kuma ma'aiki ya ce duk wanda ya mutu aka samu mutane suka mai sallah, a ciki akwai mutum 40 masu wanda ba su shirka, suna tsarkake ibada ga Allah, suna tsayuwa akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah dai ba su ceton wannan gawan. Ina rantse da Allah ba ka fara da a samu 40 su 40 su 40 ma a wajen wanda suke suna ainihin ƙoƙari wajen bin Allah da kaɗaita shi da ibada. To kaga alhamdulillah, mu ma mu yi addu'a in mun mutu Allah ka sa a samu tururuwan mutane a gaban kamar yadda aka yi wa malam. Saboda wallahi wannan ma alheri ne. Zai na limamin gwallaga Allah ji kansa, shi kaga Allah bai kaddari a mai tururuwan sallah ana kallon gawan ba. Ina fata muna lura, sai shi Allah ya kaddara ya bar ƙasa ya tafi kuma bai dawo ba. Yanda ya fita ya tafi ya sallama da iyalansa da kowa, sai dai a haɗu a lahira. Kaga wannan duka haka Allah yake tsara kayansa. Amma kaga malam ɗin ya je yayi ya kuma dawo, ya kuma dawo, ya mutu a ina? Ya mutu a garinsa, a gidansa. Kuma kowa ya gani, duk wanda Allah ya sa ya samu daman zuwa sallan gawan nan zai kyautata masa zai. Ko ya tabbata tururuwan da al'umma ta yi. Mu kawai iya fahimtar mu cewar lallai ba aikin banza yayi ba. Iya fahimtar mu ya yada da'awa, ya karantar da al'umma, alhamdulillahi rabbil alamina. In kace kana da matsala da malam ma, babu wanda ba a da matsala da shi, sai dai kowa da irin nasa. Ni ma da nawa matsalan, kuma da naku, ko ba haka ba ne? Kowa da nasa, ba wani wankekke. Idan ka toshe wani ta nan, sai ka samu ya iya fita ta can wani. Haka abin yake, kowa da irin nasa matsalan. Shi yasa ni da ka samu ji haushinka ta wani guri, ka ji haushi na ta wani guri, ku ji haushin juna, mu ji haushi, malaman ma wasu su ji haushin wasu. Wallahi duka transformer su ɗaya ne, aƙidan su guda ɗaya ne. Yasa an zo shiga aljannan Allah yake da ayi wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Ko duka na ji haushinka a goge, ka ji haushi na a goge, na harare ka a goge, ka harare ni a goge, na aibanta ka a goge, ka aibanta ni a goge. Sai a ce udkhulu bi salam, zalika yawmul khulud. Allah ka sa mu shiga aljanna. Don haka kada mas'ala ta a'a fahimta na, na faɗi kaza, wani ya faɗi kaza, mu ba shi muke daga ido muke kallo ba. Daga ina maɓuɓɓugan mu take? Alkitabu was sunna. Yadda kowa zai hau mumbari ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, a tsarkake Allah da ibada, a tsarkake manzon Allah da saƙo. Wallahi duk malaman sunna na abin da suke yi. Don haka kaga kai ba za ka iya hisabi ma kowa ba, amma ka kyautata zato ma duk wanda yake da'awa, saboda ita da'awa wallahi karewanta lafiya shine ba yi ba ne. Eh, kaga yanzu sai a ce ya kare lafiya bai lalace ba, saboda aƙidarsa ba ta yi ne ba, ba ta lalace ba. Mutum nawa ne suka faro sunnan kiki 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 suka susuce, kiki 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 suka lalace, wasu ma su koma suna cutar da addinin sama da yadda arna suke cutar da addini kafin su bar duniya. Shi sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, har ya mutu bai ce abota ma wani koma bayan Allah ba, har ya mutu bai ce a bi wani saɓanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a gode wa Allah ba. Amma ba tsarkake shi muke yi ba, kyautata masa me yake yi? Muna kyautata masa zato ne.